Man da'i wa zai ne ya fara? To, bismillah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin.
اللهم أنت فاطر السماوات والأرض أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Amin.
اهدنا إلى صراطك المستقيم يا رب العالمين.
Amin.
اللهم اجعل القرآن ربيع صدورنا.
Amin.
ولا تجعل الدنيا أكبر همنا.
Amin.
ولا مبلغ علمنا.
Amin.
ولا تجعل مصيبتنا في ديننا يا رب العالمين.
Amin.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.
Amin.
اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين.
Amin.
يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا رب العالمين.
Amin.
Allah, wannan abin da za mu, Allah ka sa shi zama sanadiyyar tsira gare mu nan duniya da gobe kiyama.
Amin.
Allah ka ba mu alqur'ani.
Amin.
Allah ka sa mu hujja da alqur'ani, kada alqur'ani shi hujja da mu.
Amin.
Allah tabaraka wa ta'ala, da mun ka haɗu nan karanta wannan littafin naka mai albarka.
Amin.
Allah ka sa mu ga huskokin mu cikin aljanna firdausi.
Amin.
Allah, dukkanin mu na ka san bukatocin mu, Allah ka biya mu bukatocin mu.
Amin.
Allah ka ba mu alqur'ani, Allah don kana karimin sarki Allah.
Amin.
Wannan jiha ta mu Sokoto, Allah ka tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Allah ka shirya san mana shugabannin mu.
Amin.
Allah ka taimake mu, Allah don kana karimin sarki Allah.
Amin.
Allah ka sa mu gama da duniya lahiya.
Amin.
Wannan bawan Allah da ɗauki nauyin wannan karatu, Allah ka biya mishi buƙatoci ne Allah. Allah ka sa shi wanye da duniya lahiya ya rabbal alamin.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Na'am. Shikenan. Na'am. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan wajen, wannan majalisin mai albarka, domin nasihohi da tunatar da 'yan uwanmu akan wannan falala da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi akan wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta saukan mata wannan Alƙur'ani wanda ya ƙunshi dukkanin alkhairurruka na duniya da na lahira. To a taƙaice wannan nasihar da za mu gabatar suwa nasiha ce wadda ta ƙunshi abubuwa suna wajen kila guda biyar, waɗanda waɗannan abubuwan za mu yi muƙaddima. Bayan an yi muƙaddima ɗin, sannan kuma za mu yi bayani akan wadda ita muƙaddimar za ta ƙunshi bayani akan falala wadda ta ƙunshi ta har da Alƙur'ani, saboda shi har da Alƙur'anin da kansa bayan karanta shi to yana da nashi darajoji da falaloli masu ɗimbin yawa. To bayan ita wannan muƙaddima ɗin, to sai mu shiga cikin sulbul maudu, maudu'in wanda ya ƙunshi abubuwa da dama. Daga cikin abubuwan da ya yi akwai tahdiratu ma qabla al-hifz, abubuwan da ake buƙata ga dukkanin mutumin da ke son ya harrace Alƙur'ani ya kasance ya same su, ya tattara su a waje ne kafin ya fara har da Alƙur'ani, wanda shine zai biyo bayan muƙaddima. Abu na uku shine za a yi bayani akan asalib wa taqniyatun na alhibzul mubakkir, shine hanyoyi da dubarori da malamai suka ambata game da shi har da Alƙur'ani, musamman wanda ya shiga ya fara har da Alƙur'ani, kila ya soma yana cikin har da sabuwa wadda yana yi. To bayan wannan, abu na gaba za mu yi bayani akan ainihin shi wanda ke har da Alƙur'ani, wace hanya ya kamata ya doge wajen har da Alƙur'anin nasa domin ya samu ya kammala shi Alƙur'anin nasa. Dan zai yawa mafi yawan mahardata suke fuskanta, mutum ya fara harda sai ya bari, saboda ana harda kaga akwai muraji'a da sauransu. Sai abu na ƙarshe shine za a yi bayani akan shi kuma wanda ya harrace Alƙur'ani. Shi idan ka harrace Alƙur'ani shi kenan ne aiki ya ƙare, zaka je ka kama wasu abubuwa ne, ko kuma yanzu aikin yake, yanzu nan zaka fara, ko menene, wani shawarwari malamai sun ka ba su game da shi wanda ya harrace Alƙur'ani idan ya harrace shi. Sai ƙarshe za mu yi bayani akan al-istintajat waɗanda sun ka ƙunshi al-khulasa, abubuwan da za mu mun ka umfana a cikin abubuwan da sun gabata a cikin waɗannan, da wasiyoyi ga abubuwan da sun ka ƙunshi shi har da Alƙur'ani da shi maharraci Alƙur'ani. To waɗannan shine abubuwa waɗanda ita wannan nasiha a taƙaice ta ƙunsa. To abu na farko shine muqaddima. Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan Alƙur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi wannan Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar suwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine babban mu'jiza wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba Annabi, wanda dukkanin annabawa Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su mu'jizoji daban-daban waɗanda ke nuna darajojinsu.
To amma ba wanda ya samu littafi wanda ya ƙunshi mu'jiza kamar mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Alqur'ani. Malamai sun ce dukkanin mu'jizojin da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kamar Alqur'ani, ta kasancewa dukkanin waɗannan mu'jizojin an yi su kuma amma yanzu babu su, sun bi sun ƙare. Amma shi Alqur'ani ita ce mu'jiza wadda ta wanzu, wadda har duniya ta tashi ita wannan mu'jiza tana nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu baya tare da mu, amma dai wannan mu'jiza tana nan tare da mu, shine wannan Alqur'ani. Sannan kuma shi Alqur'ani, babbar darajar da Allah madaukakin sarki ya ba wannan mutane, wannan al'umma ta samu wannan Alqur'ani, shi kaɗai ne littafi wanda idan ka karanta shi za ka samu ladaddaki linkin ba linkin, saɓanin kowane irin littafi. Wanda za ka samu littafi, kila ka ce za ka karanta littafi na hadisi, za ka samu lada, haddasana fulana an fulana an fulan qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza, to za ka samu lada ka karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Alqur'ani shi kadai ne Allah ya alƙawali na cewa idan ka karanta harafi ɗaya zai baka lada 10 akan wannan shi Qur'anin da ka karanta. Wadda ita lada, idan an ce Allah maɗaukakin sarki zai ba mutane lada, lada guda a wajen Allah, to ba wani sikeli wanda zai iya kimanta kimiyya ta wannan ita wannan ladat. Dan kakka ji an ce lada 10, lada kaza, lada 10, ka ce to ai in kai total din shi a ayoyin Qur'ani ko duk gaba ɗaya, to ai za ka yi total ka buga ka ce ai lada kaza na ka samu. To lada guda ɗin nan gobe ranar alkiyama ita kaɗai za ta hana mu mutum wucewa, kuma ita kaɗai ta isa ya samu rahama ta Ubangiji. Don haka ba ƙaramar falala ce ba ta shi wannan Alƙur'anin. To don haka shi Alƙur'ani da Allah maɗaukakin sarki ya saukan mu Annabi sallallahu alaihi wasallama shi, kuma wani mu'jiza wadda Allah maɗaukakin sarki ga ya ce ya saukar da Alƙur'ani bi lisanin arabiyyin mubin, ya saukashe shi da harshe na Larabci kuma mai bayani mai fasaha. Amma saboda Allah ya nuna ma dukkanin musulman duniya daidai suke da Alƙur'ani, kada Balarabe ya ma alfahari na cewa shi Alƙur'ani ya an saukashe shi da yarensa, kai kuma kila kai Bahaushe, wannan Bafulatani, wannan Bature, wannan kaza, wannan kaza. To sai Allah maɗaukakin sarki ya gwada wa musulman duniya duk ɗaya suke ga wannan Alƙur'ani. Sai Allah ya kawo wata mu'jiza ta Alƙur'ani, ya kasance dukkanin mafi yawan ƙasashen Larabawa masu magana da yaren Larabci yanzu suna magana mafi yawa da yare wanda ake ce ma al'amiya, da Larabci muna ce mai amiya, mutanen mu na Hausa suna ce mai galgaliya. Wanda yau ɗan Balarabe sai ya je makaranta ya koyi Alƙur'ani kamar yadda ɗan Bahaushe ke zuwa ya koyi Alƙur'ani. Idan bai je makaranta ba, ba zai iya karanta Alƙur'ani ba, saboda yaren da yake yi yare ne wanda shi an canza shi bisa ga ainihin ba yadda yake na Alƙur'ani ba. Kuma ita wannan in ma ka iya ta Misira daban, ta Saudiya daban, ta Jordan daban, ta Syria daban, kowace ƙasa da nata daban. Don haka yadda ɗan Balarabe, ɗan Bahaushe zai zuwa a koya mai makharijul hurufi da sifatul hurufi da harufa da komi, haka shi ma ɗan Balarabe zai zo ya koye su. Idan bai je ya koya ba, sai baki ya iya Qur'ani, ya iya karanta Alƙur'ani, amma shi bai iya ba. Wannan mu'jiza ce da Allah maɗaukakin sarki ya nuna macewa Alƙur'ani na kowa da kowa ne, ba na Larabawa kaɗai ne ba. Don kasancewa an saukashe shi da Larabci, sai ga ya kasance duk duniya yanzu an yi istiwa'i, an daidaita bisa ga wannan. Duk da kuma malamai sun ambaci hikimomi da dama na cewa Allah maɗaukakin sarki keɓance Alƙur'anin da ya yi a kan Larabci, saboda kasancewa shi yaren Larabci, da a ce kowane Alƙur'ani, kowace al'umma za a saukar da Alƙur'ani da yarenta, to da ba za a samu attafahum ba, wattawasul bainal muslimin, ba a samun fahimtar juna da haɗuwa a ainihin su musulmai. Saboda ku kuna yi da Hausa, wannan yayi da Hillanci, wannan yayi da Larabci, wannan yayi kaza, wannan yayi da kaza. Amma kasancewa tai an saukashe shi da Larabci, to duk za a tattara bisa ga karatun ainihin fahimta shi wannan Larabcin. To idan kasance su musulmai suna da yare wanda shi musulunci yake magana da su gaba ɗai, to zai kasance musulmai za su fahimci juna, kowa zai fahimci saƙon da Allah maɗaukakin sarki ke yi. Wanda shi wannan Bahaushe wanda ya karanta Alƙur'ani bai da bambanci wajen fahimta addini da Balarabe wanda ya karanta Alƙur'ani ya fahimci addini. Amma da za a ce kowane da nashi yare an ka saukan mishi da Alƙur'ani, ko kowane je ya karanta suwa da nashi yare, to sai ka haɗu kai kana musulmi, wanda yana musulmi, amma ba za a fahimci juna ba. To wannan yana daga cikin falala da hikima wadda Allah maɗaukakin sarki ya sa game da shi Alƙur'ani. To shi Alƙur'ani, bancin Allah maɗaukakin sarki ya saukashe shi, to Allah maɗaukakin sarki ya yi alƙawalin cewa zai tsare shi. To tsare shi da Alƙur'ani da Allah maɗaukakin sarki ya alƙawali, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ya ce mu muka saukar da Alƙur'ani, shine azzikir, yana daga cikin asma'u na Alƙur'an, yana da sunaye da dama. Ya ce sannan mu za mu tsare Alƙur'ani, don haka ba wani mutum wanda zai iya canza Alƙur'ani. To wannan tsarewar da Allah ya ce zai yi ma Alƙur'ani, To sai ya rarraba ta ga mutane gaba ɗaya, ga musulmai. Don haka shi yasa a malaman musulunci akwai waɗanda su gaba ɗaya ba inda sun ka ƙware cikin Alƙur'ani iyaka wajen karanta Alƙur'ani, sun hardace shi gaba ɗaya. Wannan aya da ka karanta sura kaza, ka canza wata aya ko kasa wata aya, za su ce a'a, wannan ba Ƙur'ani ba ne ko kuma kaya kuskure, saboda wannan alƙawalin na Ubangiji. Su kuma akwai wasu waɗanda su kuma Allah bai bar su wannan aikin ba, su hardace ba gaba ɗaya, ba har da ya su ba. A'a, su fahimta ainihin Ƙur'anin, saƙon Alƙur'anin, larabcin sun ka karanta, sun ka fahimce shi. Don haka kana karanta shi Alƙur'anin, kai ka hardace shi, yanzu wanda ya hardace ai sai ya ce to ai ni tunda na hardace ai ni ina iya canza shi. Wanda shi bai hardace ba ai shi ba zai iya gane ba Qur'ani ba ne, kila in na yi larabci na nista a cikin Alƙur'ani. To shi kuma yana karanta shi ko masu larabci sai ce wannan magana ba larabci bace, kaga sai su gane. Haka nan idan ka karanta su ko mallaman tajwidi da makharijul hurufi sai ce lalle ka karanta Alqur'ani, amma dai ka canza waɗannan makharij ko waɗannan hurufu, baka hishe su mahitarsu ba. Don haka harafin ma ba za a bari ka canza shi ba. Su kuma sunan sun kai kware. Za ka ga mutane ga dama suna ta karanta Alqur'ani, amma su malaman tajwidi wanda sun san shi ainihin haƙiƙoƙin shi Alqur'ani, kaga su kuma suna jin kurakuransu, saboda Allah ya tsare ba za a canza shi ba, saboda canza harafi ko wasali yana daga cikin abin da ke canza ma'ana. Haka nan idan ka zo ka canza wasali, su kuma ya keɓance mallamai waɗanda su kuma sun karanci nahawu kwata-kwata, nahawu sun ka karanta gaba ɗai, wasali duk inda an ka aza wasali za su gane. In ka aza shi, in ka canza shi, in baka yi shi daidai ba za su ce, sai a ce to wannan ka karanta a wannan aya ba ko wannan ba magana Allah ba ce, dan wannan ma'ana ba za ta yi ta ba. Malaman tafsiri suna ba da hikaya na wani mutum, wani balarabe bai ma musulunta ba, ya zo ce zai musulunta, ya zo cikin masallaci, ko da zai sai iska wani mutum yana karatun Suratul Tauba, yana karanta sai ce inna Allaha bari'un minal mushrikina, sai ya ce wa rasulihi. Inna Allaha bari'un minal mushrikina, ya ce wa rasulihi, maimakon raf'a inna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, sai ce wa rasulihi ɗaya kawai. Yana cewa wa rasulihi, sai ce to mini tahoyi, an ce Allah ya barranta da mushrikai, ba ruwa ne da mushrikai, kuma ba ruwa ne da shi manzon Allah ga da ya aiko. To ni da nizo inda shake in musulunta, menene fa'idar tahowata? Da haka ni bari in kuma. Sai wani ya ce a dawo, ya ce wanga da karanta kuran wasali yayi, wannan wasalin da ya shi ya canza ma'ana. Yadda ayat take inna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, saboda adafi ne an kai da ainihin labarin ita inna, inna Allaha to bari'un, labari ya cika, suna da labari na inna sun kammala. To sai an ka ce wa rasuluhu, shi ma kazalika, Allah ya barranta da mushrikai, wa rasuluhu, shi ma manzo ne ya barranta da mushrikai. To sabanin wasalin kawai da ya canza, to sai ya kasance ya tashi wannan ya tashi a banga. To don haka akwai inda su kuma Allah ya keɓance su don wannan kawai. Haka wani shi ma ya zo yana ana karatu Alqur'ani, was-sariqu was-sariqatu faqdu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Sai ya ce wallahu ghafurur rahim. Yace a ya ce to ai ce da kai, ya ce to ai Allah ya ce yake aje a ci gaba da sata. Allah ya ce barawo namiji da barauniya mace duk wanda ya sata aje a yanke hannunsa. Don haka aje a yanke hannunsa, wannan azaba ce wadda Allah ya musu, sannan kuma Allah mai gafara na mai janga. Yace a to ya ce ya yahe musu, inda an ga ce an yi laifi kuma ana magana gafara, ya ce ana magana kenan a ci gaba da yi. Yace don haka wannan ba magana Allah bace. Sai an ka kira shi an ka ce ma wallahu azizun yake, Allah mabuwayi ne. Yace haka, ya ce to wannan shine magana Allah, saboda wanda ya sa a yanke ma hannu kaga buwaya ke sa ya yanke wannan hannun. To sai ya gane ga yadda ayat ta kammala. To wannan Allah madaukakin sarki ya raba wannan aiki. Idan ka karanta Qur'anin kuma ka fassara, su ko malaman tafsiri na nan sai a ce ka canza wannan fassara, a ce wagga ayar ba haka Allah ke nufi ba, wata aya na can ta fassara ta, nan an yi umumi, hurimat alaikum ummuhatukum wa banatukum. To ummuhatukum wa banatukum wa inni na zina ko na tsatso ko na a'a, hurimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri, an hana muku amfani da masai da jini. To wani jini, wani masai? Kaga sai a koma can cikin wata aya can ta fassara wannan masai din. Haka nan wata aya ta zo can ta fassara wannan jinin, audaman masfuhan, jini wanda ke zuba, banda jini wancan da Allah ya da nama. To su ko malaman tafsiri sai su, don haka ko ta wani hanya mutum ya biyo ya canza Alqur'ani, to Allah madaukakin sarki ya aje mutane waɗanda za su kula da wannan Alqur'ani ba zai canza ba. To saboda Allah madaukakin sarki ya tsara wannan Alqur'ani da ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna, to babba hanya ta tsara shi Alqur'ani shine hardasa, shine mutum ya hardace. Shi yasa Allah madaukakin sarki yayyabi maharrata Alqur'ani a cikin aya na cewa bal hiya ayatun fi suduril ladzina utul ilm, ya ce ayoyi ne waɗanda shi Alqur'ani sun ka tabbata a cikin zukata, a cikin gabbona Shine cikin zukatan wa'annan da an ka ba ilimi. Allah ma gaba ɗaya wa'annan da sun karanta Alƙur'ani ce su ne masu ilimi, saboda dukkanin ilimin da ka sani na duniya, na zamani ne, na addini ne, kowane irin ilimi ne da a cikin Alƙur'ani an ka same shi. Kullul ulumi minhu tustamaddu, dukkanin ilimi ana ɗebo shi daga cikin Alƙur'ani. Wa kullu ma khalafahu faraddu. To don haka sai za Alƙur'ani ya game dukkanin abin da ake buƙata. To hanya ta tsare Alƙur'ani shine harrace Alƙur'ani. To wannan harda, yadda mafi yawan wasu mutane ke fahimta, suna ganin har da Alƙur'ani abu ne mai wahala, abu ne mai wuya. To abu ne mai sauƙi. Ba abin da yake Alƙur'ani sauƙin harda. Wannan magana da na faɗa, Allah maɗaukakin sarki ne ya faɗa. Yana cewa a cikin Alƙur'ani: wala qad yassarna dhikra, wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Allah ce mun sauƙaƙe Alƙur'ani, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya fassara wannan aya, ce Allah maɗaukakin sarki ya ce sahalnahu, sahalnahu, mun sauƙaƙe shi Alƙur'ani lil hibzi, dan duk mutum wanda yake son ya hardace. Fa hal min muddakir, ay fa hal min talibin lil hibzi fa yu'anu ala hibzihi. Shi fa hal min muddakir. In ka diba tafsirin Qurtubi, ya ce Allah ya ce shin akwai mai son ya hardace Alƙur'ani don a taimake shi? To in kana so to shiga, da ka shiga Allah madaukakin sarki zai taimake ka. Shi yasa Alƙur'ani abu ne mai sauƙi. Illa zaka je yanzu zaka ce kana son ka harrace wani littafi ko wani baiti, ka daɗe kana daddaka kana harracewa. To amma in Alƙur'ani ne sauƙi, nan da nan zaka ji ka harrace shi, saɓanin shi wannan baitutukan da ake yi. Illa bambancin su saurin kubcewa, kamar yadda shi za a yi bayani da hikima da tassa haka nan. To da haka Alƙur'ani ba yadda wasu ke fahimta ba, abu ne mai wahala, abu ne mai sauƙi shi Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki ya sauke, ya abin ga ya sauƙaƙe Alƙur'ani. To sannan shi Alƙur'ani yana da falala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuɗe tasuwa akan falala ta har da Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisansa ingantattu, yana cewa as-siyamu wal qur'anu, ya ce fa yashfa'ani bi abdin, yashfa'ani bi abdin yawm al-qiyama. Azumi da Alqur'ani suna ceto ga bawa ranar alkiyama. Ranar alkiyama za su nemi ceto gare shi. Za a ba Alqur'ani ceton mai karatunsa da wanda ya harrace shi. Wani hadisi manzo Allah na ce Alqur'anu, ya ce sadiqu shafi'un mushaffa'un wa mahilun musaddaqun, man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna wa man ja'alahu khalfa zahrihi, ya ce qadahu ila an-nar. Yace Qur'ani zai kai ceto, zai nemi ceto kuma a bashi ceto, sannan kuma zai kai ƙara kuma Allah ya gazganta shi da ƙarar da yake kaiwa. Yace duk wanda ya sanya Alqur'ani gaba gare sa, wai ta hanyar karatunsa, ta hanyar hardace shi, ta hanyar aiki da shi, to wannan Alqur'ani zai ja shi zuwa ga aljanna. Amma wanda ya maishe shi baya gare shi, yayi jiha da shi, to wannan Alqur'ani shi kuma zai ja shi zuwa ga wuta. Don haka shi yasa ake son karatun Alqur'ani. Allah madaukakin sarki na cewa innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabura. Yace wa'annan da ke karatun Alqur'ani, yatluna, ke karantawa, yayi unhani da siga wadda ake ce malaman nahwu ke ce mata siga ta fi'ili mudari'i, bai ce sun ka karanta ba, ya ce suna karatu, suna nan suna ta yi. Yace to sun ka tsaye da sallah, sun ka ba da zakka, ya ce to wannan kasuwanci ne, business ne suke tsakaninsu da shi, ya ce wanda ba hasara a cikinsa. Allah madaukakin sarki ya ce musu. To da haka Alqur'ani yana daga cikin abubuwan da za su yi ceto. Wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Alqur'ani zai zo ranar alkiyama ga masu karatunsa, ga waɗanda sun ka hardace sa. Sai ya ce ya Allah, wani ya hardace ni, ya Allah kai mishi kawa. Sai Allah madaukakin sarki ya yi mishi kawa. Bayan haka nan Alqur'ani ya koma ya ce Allah ka sake mishi kawa. Sai Allah madaukakin sarki ya yi mishi kawa. Bai gushewa yana ƙara mishi daraja saboda wannan har da Alqur'anin da ya yi. Haka nan a cikin wani hadisi wanda Anas shi ma ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayani, hadisi wanda ake ce maƙudusi daga Allah madaukakin sarki, a ya ce inna lillahi ahalina wa ahlul qur'ani hum ahluhu wa khasatuhu. Yace Allah na da nashi mutane. Yau ko a nan duniya an ka ce za a yi wani taro da komi, aka samu wani babban mutum, an ka ce ai wa'yan ga mutanen su shugaba ne kaza, ko mutanen gwamna ne, ko mutanen kaza ne, ko mutanen wannan, zaka ga kai kana cikin mutane masu alhurma. To gobe ranar alkiyama, bayan Allah da waliyai da annabawa, kowane yana da nashi mutane waɗanda zai zo tare da su. To amma Allah zai ce su waɗanda sun ka harbace Alƙur'ani su a ware mai su cikin a ware mai su gaba ɗaya, su waɗannan mutanen nashi ne. Inna lillahi akhalina yawmal qiyama wa ahlul qur'ani ahluhu wa khasatuhu. Shine can Mallam Abdullahi ke cewa wa fil hadisi qadar wa Tabarani ahlul qur'ani khasatur rahmani. Yace ya zo Tabarani ya rawaito hadisi cewa ma'abuta alqur'ani to su ne jama'a ta Allah madaukakin sarki. Da an zo sai Allah ya ce a keɓance su, waɗannan su ne. Wani hadisi na cewa fi zillillahi yawma la zilla illa zilla, suna cikin inuwa Allah. Kuna ji an ci ranar alkiyama rana za ta zazzalo, za ta abin ga mutane, kowa na nafsi nafsi, ana tashi hankali. To ban da mutane Alqur'ani, suna Alqur'ani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai keɓance su ya sanya su a cikin inuwarsa, wadda wannan rana ba wata inuwa in ba wannan inuwarsa ba.
To wannan falala ce da kwaɗaitarsuwa akan mutum ya tashi ya nemi shi har da Alƙur'ani. Sannan kuma shi mahardaci Alƙur'ani idan ya je lahira, wai darajoji dama za a yi awon ayyuka, dama shine hisabin da za a yi da awon ayyuka don a gashin wace aljanna ka cincinta a saka. Akwai aljannatul adinin, akwai jannatul na'imi, akwai jannatul ma'awa, akwai jannatul firdausi. To shi da an zo cikin naka fayil an ka diba an ka ce ai shi wanga mahardaci Alƙur'ani ne, to shi ba a cewa ga wace aljanna za a kai shi. Shi abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yuqalu li sahibil qur'ani iqra wa iqra warqa iqra warqa warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna akhiru manzilatika inda akhiru ayatin taqra'uha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a ci mashi makaranci alqur'ani, a ce abinda muke ya ce a ce karanta qur'aninka, kuma kakkai garaje, a karanta yi tartili yadda ka saba karanta shi daki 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 daki, ƙarshen darajarka ƙarshen inda ka laƙe, bakin inda ka tsaya to bakin darajarka. Kana karantawa kana karanta bismillahir rahmanir rahim, daraja kana hawa, kana ci gaba daraja na hawa, kana ci daraja kana hawa. In ka harrace 30 ko 20 shikenan, inda ka tsaya bakin nan daraja ka ta, sai a ce to ga bakin naka mataki. To idan ka kai ƙarshe to shi daraja ka karuwa za ta yi, sai ya zan a ce to shi ga taka daraja sai ka wuce. Kuma in hakka te da shi wannan alƙur'anin ka iya shi ka te da shi conflict, to sai ya kasance Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka wannan darajar taka saboda wannan harda taka da kai ta alƙur'ani. Kuma ita wannan falala ta alƙur'ani ba wai kai ɗaya da ka harrace alƙur'ani ba, a'a, har waɗanda sun ka zamo sababi naka na harda alƙur'ani, to Allah maɗaukakin sarki wannan falalar za ta shahe su. Kamar yadda hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa man qara alqur'ana, a cikin wata riwaya ce man hafiza alqur'ana, yace ulbisa walidahu tajan yawm alqiyama daw'uhu ahsanu min daw'i dunya fama fi daw'uhu ahsanu min daw'i dunya fi buyut law annakum tarawnaha. Yace za a sanya ma mahaifin ne nai shi wanda ya harrace alqur'ani kambe, wanda kambe na na sarauta, wannan kambe an yi shi da haske, wanda wannan hasken yana walƙiya. Yace in kun ga hasken wannan nashi da yake irin kamar wane hasken rana a cikin gidajenku na duniya sadda kuna duniya, yace to haka wannan kambin ke yi. Wa'annan za a samu wa'annan uwayen nashi a zo da su ranar alkiyama, ana daga darajar su, ana cewa waɗannan ai mahaifan wane ne waɗanda sun ka harrace alqur'ani. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace waɗannan uwaye ne fa waɗanda suka harrace. Yace fa ma zannukum billazi amila bihaza, to menene zaton ku da ainihin wanda shi ya harrace alqur'ani? To ce shi wanda ya harrace alqur'ani wai sai dai a dan bada misali na abubuwan da za a yi mishi, amma abubuwan da za a yi mishi gaba ɗaya yawa ne da su. Shi na ce Imamu Shaɗibi yake cewa wanda ya harrace alqur'ani ga baitutuka yake cewa menene baitin nashi? To baitin ya kwanta min. Yake Imamu Shaɗibi yake yabon wanda shi ya harrace alqur'ani nan, yake cewa wanda duk ya harrace alqur'ani to Allah madaukakin sarki zai sami shi wannan kan yake bayani. To wannan darajar tashi da Allah madaukakin sarki zai daga ranar alkiyama, to daraja ce kaga wadda ta shahi al'umma da dama, wadda za ta ƙunshi mutane da dama game da shi wannan shi har da alqur'anin da yayi. Don haka kaga har da alqur'ani abu ne mai falala mai daraja. Kuma ya zo a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani bisa ga cewa ita daraja har da alqur'ani ba wai a nan duniya ɗaya lahira ba, a'a, a nan duniya ma wannan darajar za ta same ka. Illa abin da ya sa shi annabi bai cika faɗin darajoji na duniya ba, saboda duk wata ni'ima da ka sani ta duniya ni'ima ce mai karewa, da duk abin da ke karewa to abu ne wanda gaba ɗaya shi a wajen Allah bai ko kai a kula shi ba. Saboda yau ko kai ne kai yi arziki fiye da shekara wajen nawa, daga baya ya kare, kai ma ba za ka tuno ba, ka ma san ma a tuna shi ba, za ka ɗauki kamar baka mai ba. To shi yasa duk abin da ake ambata sai ya ambaci ni'imomi na lahira waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya keɓe alƙur'ani. Yana cewa almahiru bil qur'ani ma as-safaratil kiramil barara. Yace gobe ranar alkiyama wanda ya harrace alƙur'ani har ya zangwani na alƙur'ani yana karanta alƙur'ani daki daki zakkyau, to yace to za a tashe shi cikin manya-manyan jekadu na Allah madaukakin sarki, ba za a sauka tashe shi cikin ƴan uwansa mutane ba, sai waɗanda sun harrace alƙur'ani, a cikin su Israfilu, su Mika'ilu, su Jibrilu, to cikin su za a tashe shi saboda wannan darajar tashi a nuna cewa ya harrace alƙur'ani. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud ke cewa yace ku yi ƙoƙari ku harrace alƙur'ani, ku sa yaran ku su harrace alƙur'ani, fa inna Allah la yu'azibu qalban wa alƙur'an. Allah madaukakin sarki bai azabta duk zuciyar da ya kasance ta harrace alƙur'ani. To don haka in an ce a yi ta bayanin falala ta har da alƙur'ani wadda alƙur'ani ya ƙunsa, to darajoji ne da dama waɗanda za har mu ƙara wannan lokacin gaba ɗai to ba za a ƙare ba. To don haka wannan ana ishara ne bisa ga wata falala mutane waɗanda ke so har da alƙur'ani su san cewa dai alƙur'ani abu ne mai sauƙi, sannan su san falala da darajoji wadda Allah maɗaukakin sarki ya tattara ya aje yayi ajiyar su Ga wanda ya harrace Alƙur'ani. Idan mutum ya harrace su, to zai samu wannan darajojin. Don haka mutane sai a yi ƙoƙari a harrace Alƙur'ani. Wannan shine bayani akan muƙaddima game da abin da ya ƙunshi shi har da Alƙur'ani. Malamai sun yi bayani da dama da hujjoji da dama da hadisai da ayoyi da dama inda ke bayani akan har da Alƙur'ani. Har ma manzo Allah tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bambanta sahabbansa da wanda ya harrace Alƙur'ani da wanda bai harrace Alƙur'ani ba. Idan an ka je, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce a cikin wani hadisi, yace: "Ya ummukum aqra'ukum likitabillah." Yace in an zo wajen sallah, duk wanda ya ku harda, ya ku karatun Alƙur'ani, to yace shi za a sawa limanci, sai a sanya shi limanci, sai ya jagoranci sallah. Idan an ka je wajen yaƙi, an ka kashe wasu sun kai shahada, to Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zo sai a ce shi wanga hizo nawa gare shi? To idan an ka tambayi hizo nawa gare, in wanga an ce hizo 20 gare, wannan an ce hizo 2 gare da komi. To wajen sanya kabari, to wannan mai harda da yawa, wanda ya hardace abubuwa da yawa, to shi za a fara gabatarsuwa. Shi kuma manzon Allah bai bari kowa ya daga wannan gawat ya sanya, shi zai ɗauka ta da hannu ne ya sanya shi a cikin kabari don girmamawa gare shi. To sannan saura sai ya ce sahabbai su kuma su sanya su, su kuma wannan kabarin sai ya kasance sun sa su. Wannan yana gwadin falala da Allah madaukakin sarki ya gima shi wannan Alkur'ani. Don haka abu ne mai sauƙi Alkur'ani, ba kamar yadda wasu ke fahimta ba. Wannan shine bayani takaitacce akan ita wannan muqaddima. To sai abu na biyu shine mun ji falala Alkur'ani, to ina son in hardace Alkur'ani ko ina son in fara karatu Alkur'ani, to menene ya kamata in yi tahdirat, in bida domin in hardace Alkur'ani? Saboda shi Alkur'ani ba dole sai ka hardace complete ba gaba ɗaya. A'a, kakka yarda dai ya zan ba wani abu cikin Alkur'ani cikin naka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda babu Alkur'ani a cikin cikinsa, yace kalbaitul kharib, kamar gida ne wanda ya rushe gaba ɗaya ana je habola. To yace shi an misali wanda ya kasance bai harrace wani abu na cikin Alkur'ani ba. Don haka ka kaddara ma zuciyarka zaka iya harrace Alkur'ani. Ko da ka kama har da Alkur'ani, Allah bai kaddaro ka bisa ga harracewa ba, in dai kana da niyyar harracewa ko kuma mutuwa ta taho ta ɗauke ka baka harrace ba, to gobe ranar alkiyama Allah zai tashe ka cikin makaranta Alkur'ani. Zai tashe ka cikin makaranta Alkur'ani, cikin maharratan za a tashe ka. Allah madaukakin, malamai sun kawo hujja sun ka ce can da Allah madaukakin sarki ke cewa: "Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wasa'a wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi faqad waqa'a ajruhu ala Allah." Wani sahabi ne lokacin da ake yin hijira daga Makka a zai zuwa Madina, kowa da kowa na yi, sai ya tashi shi ma yi hijira. Bai kai, ya hito Makka yana sama hanya amma bai kai Madina ba, sai mutuwa ta yi masa abke, sai ya mutu. Sai suka here sun haka madariya, sun ka ce yayi wahalar banza, yanzu gashi bai isa inda ake buƙata ba, sannan kuma gashi mu ya bar mu. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya, ce duk wanda ya hita don Allah da manzon Allah, ya ce to ko da ya ce mutuwa ta hana shi isa wannan abin da ya hito, to Allah ya ce faqad waqa ajruhu ala Allah, ya ce lada ta complete kamar wanda ya hijira, wannan aikin nasa to ya cika. Don haka shi ma yana daga cikin waɗanda sun kai hijira, sun kai hijira. To sai malamai sun ka ce, to sun ka diba sun ka ce ai aiki ne mai kyau. Sun ka ce to don haka kowane irin aiki mutum ya shiga, aiki mai kyau kowane iri na, ba sai Alqur'ani ba. Kila kana son ka gina makaranta ko ka gina wata ma'aikata ko kuma wani abu na yake son kai hubusi akan bayan Allah, ka kwara mutuwa ta hana ma baka isuwa ba, wani ya zo isuwa, to za a rubuta maka ladarka cikakka na cewa ka harrace. To da haka ga wannan yana daga cikin falala ta Alqur'ani. To da haka wanda ke son ya harrace Alqur'ani, to farkon abin da ake buƙata, ana son ya kasance ya cika sharuɗa guda shidda wa'inda malamai ke magana suna cewa shuruɗu tahsilul ilm, sharuɗa na samar da ilimi, wa'inda ana danganta wasu baitutuka guda biyu zuwa ga Imamu Shafi'i, yana cewa: "Akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'un bika an tafsiluha bi bayani, dhaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustazin wa tul zamani." To waɗannan sharuɗan guda shida, duk ilimin da zaka biɗa, ba dole sai na Alqur'ani ba, kowane irin ilimi da zaka biɗa, to ana buƙatar waɗannan abubuwan guda shida, kowane irin ilimi ne. To idan an ka samu naƙasi da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, to ko ka samu wannan abin ba za ka same shi complete ba, ba za ka iya cimma abin da ake buƙata ba. To waɗannan sharuɗa da ake buƙata tun farko ya kasance mutum an samu zaka'i, zaka. Abin da ake cewa zaka'i shine basira da kaihin hankali. Mutum na da hankali ne sosai, sannan kuma yana da basira ta ainihin wannan abin da zai yi. Malamai sun ce ita wannan basirat kala biyu ce. Akwai ta halitta wanda Allah maɗaukakin sarki ya yi mutane daban-daban, wani Allah ya zuba mishi basira, abu da ya gani yanzu yana iya harracewa. Akwai wanda shi kuma ba haka yake ba. Don haka akwai basira wadda a fitriya, mauhaba ce daga Allah, sannan akwai muktasaba wadda kai zaka neman ta sai ka same ta. An yi mutane da dama waɗanda su sun ka neme ta sun ka same ta, ita ce muktasaba. To don haka idan Allah ya baka wannan basira wadda Allah ya ta mauhaba, ta sadaka tashi, ba neman ta hake yi ba, ka haɗa ta da muktasaba ko kuma wadda zaka biɗa, ko kuma zan baka da ita, to sai ka yi ta muktasaba.
Ita wannan muktasaba kana takwali baka da basira, to zaka neme ta. Ya zaka neme ta? Ta hanyar ita wannan kwakwalwar taka. Malamai sun ce duk abin da kake buƙata idan ka dage mishi zaka same shi. To don haka kana son ka haddace Alqur'ani, amma kila Qur'ani ne ma wahala. To don haka shiga hanyar, kana yi baka ganewa, kana daddaka ka ki jayewa, ka yi ta kwankwasa, ka yi ta tahiya, ka yi ta tahiya, to kwakwalwar za ta yi sauƙi. Sun ka ba da misali wanda hankali ma da kai ne zai gane. Sun ka ce kwakwalwar mutum duk tsaurinta ba ta kai tsaurin kankara ba, a sakhara, kwalalan duci, irin ducin nan manyan da kake gani a saman abin ga a cikin jeji, masu kankara masu sulbin nan, wanda ma wani a sa hama ko a sa wani abu a buga bai kusa an buga ba. Sun ka ce amma za ka ga idan ruwa na zuwa suna tap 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 saman wannan wajen, sun ka ƙi jayewa, yana nan yana nan tap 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 tap, saboda ruwan ya lizinta yana yi, ba wai yanzu da yawa ba, ruwan ɗigo ɗigo ɗaya yana yi. Sai ka wani lokaci ko da haka zuwa an ka share wannan ruwan, za ka ga ya alama, za ka ga wannan wajen, ko ba haka ba ne? Za ka iske wannan wajen, ka dibi ƙarfi ne, amma ruwa kuma dibi ruwa ba ƙarfi ne da shi ba, taushi ne da ruwa, amma tap tap ɗin nan da yake, tap ɗin nan da yake, ko da haka zuwa za ka ga wajen nan ya yi alama cewa wannan ruwan. To da haka ita ƙwaƙwalwa dole sai an horashe ta. To idan kwakwalwarka ba ta ɗauka abin da ake buƙata, to za ka matsa mata. To idan ka matsa mata, ita da kanta za ta buɗe. Mafi yawan mutane duk masu har da ko wani karatu ne suke yi sun san da haka. Farkon lamari mutum zai fara har da Qur'ani ko zai fara abu, yana yi yana jin wahala, yana yi yana jin wahala, amma idan ya dage sai ya ji abin ma ya zama masa da sauƙi. Akwai mutanen da dama lokacin har da wani sai ya daɗe bai har da ci abu ba, amma nan zuwa gaba nan nan sai ya ga da ya diba sai ya ga abin ya riga ya ɗauka. Dama ita ƙwaƙwalwa abin da Allah ya ta son take kullum a rinka aikata shi ta, tana daskalewa ne. Shi yasa manya manyan malaman da aka yi kowane lokaci sai sun yi har da. Akwai wani malami wanda ake cewa Ibn Malikin, kun san shi gehen nahau, duk duniya ana karatun littattafan sai an ce Ibn Malikin. Ranar da ma zai rasuwa in haɗa ma yana kwanci saman abin ga shimfiɗar rashin lafiya, shimfiɗar mutuwa, saura ko awa guda ce ya rasu, sai da ya harrace wasu baituttuka tare da shi ya rubuta littattafai. Kullum sai ya yi harda, kuma duk littattafan da ya rubuta cikin kai ne suke. To don haka ita ƙwaƙwalwa wannan shine sai ka samu wannan zaka'i din. Kuma malamai sun yi bayani sun ce wajen kashi 70 cikin malaman da an kai na duniya tun wancan lokaci har zuwa yanzu, mafi yawan su masu dagewa ne. Yan kaɗan ne kashi wa'annan cikon su kaɗai ake samu masu wannan basira, wa'anda Allah ke ba wannan mauhiba. Saboda abin da bincike ya nuna, masu basira ba su zama malamai. Mafi yawan masu basira ba su cika zama malamai ba, saboda basira tana hana karatu. Ita basira tana hana karatu, da kana diba kana ganiya, to bai wahala kai ne daddaka. Sai ya ce sai lokacin da buƙata ta zo sannan zai yi, sai lokacin jaraba ya zo sannan zai yi. An yi kila an yi ma karatu a ce sati guda za a kawo shi, to kai kila minti 20 ka diba za ka riƙe shi. Don haka ba ruwanka, ka sai ka je ka yi ta wasu abubuwa, sai lokacin da za a kawo shi wannan rana sai ka dan diddiba diddi haka, sai ka je ɗaya ka bashi shi. To shi kuma wancan ya daɗe yana ta yi, ya daɗe yana ta yi, to yin nan da ya ka ta yi kwakwalwar ta shiga, to ita ko da ta ɗauka baya hita. Amma kai naka kana ƙara buƙata da shi, gobe kana buƙato shi babu shi, iyaka sai ka sake dawa da ka sake diba kai kuma shikenan. Amma kana buƙato shi babu shi. Za ka karatun jaraba mutum ya diddiba haka, da ayato jaraba an ce a'a kai an yi kure a koma da marece. Wani sai ce ina hand out ne bare ya sake diba, don ya sa akwai haɗari saboda ba karatu ne ya ba. To wannan kwakwalwa tana da wannan, to don haka sai an horar da wannan. To shine sharaɗi na farko, shine zakai. In kana da shi ka ƙara da wannan, in baka da shi to sai ka neme shi ta hanyar shagaltuwa da wannan abin. Sharaɗi na biyu shine hirs, kwaɗayi. Ya zan kana kwaɗayi, ran kana son ainihin wannan abin da za ka karatu. Duk yadda kake son ka karanci abu, in ranka baya so ne to ba za ka yi ba. In an ce kwaɗayi ba wai shawa ba, akwai shawa akwai kwaɗayi. Su malamai sun ce abin da kwaɗayi, abin da hankalinka baka samun natsuwa, kuma gane ka zai gane ka kana shokin, ya ce wani shin wai lahiya, saboda ainihin son ainihin wannan abin, to shi a kwaɗayi. Amma haka dai ai kowa yana cewa yana kwaɗan kaza, yana kwaɗan kaza, kamar mutum ya ce wallahi shi kuɗi yake son ya, amma bai kasuwanci, bai tafiya nema ko mina na, amma sai yake ya dan gwata kuɗi yayi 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 yayi. Akwai mutane da dama sai ka ji mutum ya ce yana so, a'a wai malami yake son ya zama, amma bai zuwa makaranta, bai daddaka, bai komi. To wannan ba shi ake ce ma kwaɗayi ba. Kwaɗayi wanda duk haɗarin da ake yi yanzu yana sama hanya ji an ce an yi kidnapping ɗin wasu, an kwashe motoci, amina na dami dami, sai ya ɗora jaka ta ɗaya da hanya ta yi. Shi ba ruwa ne, ya riga ya ba da rayuwa ta ana ruwa a yi maimi a yi maimi. To shine kwaɗayi. Ko a baka kuɗi ko ka sauka a cikin gari, cikin kasuwa, kuma 'yan kuɗin gada gare ka 'yan kaɗan ne, kuma baka san kowa a cikin wannan garin ba.
Kuma wannan kuɗin su ɗaya gare ka, su ne na abincinka. Idan ka rasa su, ba ka san wata sana'a wadda ka iya ba. Kuma sai ka shiga wannan kasuwa, kuma wannan kasuwa cike take da barayi, 'yan tsame da 'yan yankan aljihu da komi. Kuma an gaya ma, kuma ka sani, ka ga yadda an kai ma wani. In ka shiga wannan kasuwar, ya za ka yi da 'yan canjin nan da a cikin aljihunka? Ai kaga za ka tsaye yake, kana ta riƙe, kana ta ajana, ko wani cewa gaisa kana cewa a'a, dan kila kai ya zan masu gaisa ne ta. To wannan shine kwaɗayi. To ya zan wannan abin da kake so kana tsananin kwaɗayinsa, dan saboda shi Allah madaukakin sarki yana dibin niyyar mutum, yana cewa ana inda zanni abdi, ni ina daidai da yadda bawa na ya zace ni. In ya Allah ga niyyar ka da kyau da gaske haka, to sai Allah madaukakin sarki ya taimake ka. Amma idan ya ga kai wasa haka, to sai ya ƙyale ka kamar yadda ka ɗauki abin. To shine sharaɗi na biyu. To sharaɗi na uku shine ijtihad, ƙoƙari. An yi ma, to dage, kai ta ƙoƙari, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Ba a malam mallam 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 kwasau da mallam kwasau baya zuwa makaranta ko ya zo ya kwaso amma ya aji. A'a, da an yi ma ka daddake, da an yi ma ka daddake, kana ta ƙoƙari akan wannan abin. Kullum mina na haka shi kake tunani. In ka kwanta, abin nan da a cikin zuciyarka, ayoyi ɗaya za ka kama gani da takardun Qur'ani za ka kama mahalki, saboda su a cikin rayuwarka. To shine ijtihadi kenan. To abu na gaba shine na huɗu, shine bulga. Abin da bulga shine guzuri ko kuma abin da zai ɗauke ma lalurarka na buƙatocin yau da kullum. Ana buƙatar buƙatoci na yau da kullum. Wani na buƙatar abinci ko abin sha ko kuma wani abu wanda mutum ke buƙata, shi ake ce ma bulga. To ya kasance kana da wata hanya wadda buƙatocinka na yau da kullum suna yi ma maganin wannan abin. Amma idan ka ce za ka yi karatu, ga talauci, kana buƙatar abin da ka ci, kana buƙatar kaza, kana buƙatar kaza, to hankalinka zai kasu kashi kashi. To ana buƙatar bulga. Shi yasa yana daga cikin abin da yasa malamai ke ta kwaɗaitar da matasa, saboda lokacin da suke da wannan damar, ga iyaye sun ɗauki nauyinsu na dukkanin abubuwan da suke buƙata, ko kana da wanda ya ɗauki dukkanin nauyinka, duk abin da kake buƙata ya nema, to sai ka yi amfani da wannan damar, saboda wannan damar ɗan lokaci ne gare ta. Da wannan damar ta kubce, to wallahi ba za ka same ta ba. To sai ya kasance ka samu wannan bulga ɗin, kana da wanda ya ɗauka ma, ko kuma kai kana da wata hanya wadda za ka yi. Wa'annan hanyoyin da haka, in ma wata sana'a ce kake yi, to ka yi ƙoƙari don zuwa gaba lalurori kullum ba ƙarewa su kai ba. Duniya ba hutu gare ta, sai an je lahira kawai. Allah bai halicce ta don a huta ba. Duk yadda muke ganin kamar masu hali ko mina suna cikin huta, su sun san ba cikin huta suke ba. To don haka ba hutu cikin duniya. Nan gaba kana son ka yi aure, za ka yi iyali, za ka yi mi, to za ka kama hanya tun yanzu. Dan abin da gare ka, sai ka yi ƙoƙari ka samu ilimin da kake buƙata, ka cimma abin da kake buƙata. Ko da waɗannan bukatocin ka zuwa, to buƙata kai ta riga ta biya. Amma idan ka ji kana son kai har da ka ƙi, sai da ka bari waɗannan bukatocin sun yi ga yara gami gami, to kaga abin ba zai yi ba. To shine na farko malamai sun ce a samu ita wannan bulga din, shine ya kasance an samu wannan guzuri din. To abu na gaba na biyar shine suhbatu ustazi, shine ya kasance ka samu malami. Ba a karatu dole sai da malami. Ba wanda ke zama malami, ke zama mallami dole sai da malami. Malamai sun yi bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah da ya aiko nan duniya kuma ya bashi alqur'ani, ai amma qur'anin da ya bashi sai da ya aiko mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu shi ka zuwa yana kawo mishi shi, ya ce yana cewa wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin ali. Amma shi Jibrilun da yake kawo ba wai malamin manzo Allah ba ne. Shi annabi bai da malami, shi Allah shine malamin sa. Amma mu ne wani karatu ne ake son su yan adam su yi, sai Allah sai ya aiko shi Jibrilun, sai ya kawo wannan wahayin, sai ya ba manzon Allah. Amma shi zai fahimtar da manzon Allah saƙon, illa a sa wannan wasiɗa saboda mutane su gane cewa abu ba za ka amshe shi tare ba. Shi yasa Allah da zai bayani sai ce wa innaka latulqal qur'ana, kana karɓa alqur'ani gawa ga Jibrilu, sai ce a min ladun hakimin alim. Yace da gare ni, ni Ubangiji mai hikima gwani wanda an masani, gare ni kake ansa. Don haka Allah ya kawo shi don mutane su san cewa dole sai da malami. Shi ma manzo Allah, sahabbai, ai Qur'anin da aka kawo shi kuma da mi aka kawo shi? Da yaren Larabci, kamar yadda mun kai bayani. Sahabbai ne sallallahu alaihi wasallam ba Laraba ba ne, kaga Larabawa ne. Ai sai ce a shikenan kawai ai kwafi kwafi ko a ba karanta yayi nazari, kawai sai a je a fara addini. A'a, amma za su zo inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna an sa alqur'ani ne, ya ce musu kaza ake nuhi, kaza ake nuhi, kaza ake nuhi, yaran nan nasu. Amma manzo Allah sai yayi bayani. Shine ya ce inna, ya ce Allah madaukakin sarki ka ce ya ce mun saukan maka alqur'ani litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, don kai ma mutane bayani. Yaran su na, amma sai an yi bayani. Don haka masu cewa su za su karanta alqur'ani su fahimci alqur'ani, ba ruwansu da hadisai, ba ruwansu da mi irin yan kalakato da komi, wannan halaka ce kwata-kwata. Saboda Allah ya ce mun saukar da alqur'ani litubayyana lin-nas, kai mutane bayani. To yanzu wani wanda dan wanga lokaci, to shi ya riƙe qur'anin, amma ya ce to wa ya karanta shi? Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya hanka ya fahimci qur'anin?
Kaga dole sai mu an fahimci ta hanyar su wa'annan sahabban waɗanda su sun ka amso shi, mallamai, wannan ya amso, wannan ya amso, har zuwa ga annabi. To da haka manzo Allah sai karantar da sahabbai, sahabbai sun karantar da tabi'ina, tabi'ina sun karantar su, haka kowane mallamai suna yi, suna yi, suna yi, har ya kawo zuwa gare mu. To shi alqur'ani dole sai ka anshe shi da malami. Ko da ka iya karanta haruffa na alqur'ani, to ba a son ka buɗe qur'ani ka ce za ka karanta ba tare da malami ya karanta ma ba. Saboda shi alqur'ani yanzu misali mutum ya iya baki, akwai abubuwa da dama cikin alqur'ani wanda ba zai iya gane su ba. Akwai ayoyi da dama waɗanda yadda suke rubuce daban, amma yadda ake faɗin su daban. Ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muhtadun. Ula'ika, in ka buɗe cikin alqur'ani za ka ga an sa wawu, an sa ula'ika ala hudan min rabbihim, ga wawun na an yi amma ba za a karanta ta ba. Salance zaka ce ula'ika ala hudan min rabbihim. Was sama'a banaynaha bi aidin, bi aidin, ya unguda ka faɗa, amma in ka buɗe za ka ga aya un biyu ce. La'auda'u, za ka ga an rubuta la'auda'u, wannan alifin ba za a ambace ta ba. To suna da yawa, da haka idan baka je gan malami ba, kaga zaka je kai ta kurara. To da haka shine wasu hibata ustazi, dole sai ka je inda malami, ka samu malami wanda adda ijaza, wanda ya sa alqur'ani, wanda ya fahimci alqur'ani, to sai ka je ka sa karatu gare shi, ka nemi shi wannan alqur'ani. To shine abu na ƙarshe, shine watulu zamani, sai an ɗau lokaci, tsawon zamani. Ba a zuwa kai guda shine ka shiga har da kwana 2, kwana 3, shikenan ka ce ka zama malami. A'a, sai a watulu zamani. Annabi sallallahu alaihi wasallam qur'anin da an ka saukan mishi shekara 23 an kai ana saukan mishi. Allah na dama ya kawo shi complete, amma bai kawo ba. Har kahirrai ke challenge din manzo Allah, wai me yasa ba za a sauka mai alqur'ani? Laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Ai su duk littattafan da aka sauka mana can gaba complete aka kawo su. To shi ta ana shi za a kama tuwa da shi guntu guntu, ba a kawo shi complete. Allah ce a'a, haka mun ka sauka shi linusabbita bihi fu'adaka. Allah madaukakin sarki ce don mu tabbatar da zuciyarka, saboda ana son kaɗan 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 yadda mutane za su ansa ta. In sun ka saba kaɗan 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 zai su yi shi. Shi yasa sabon manzo Allah za su hardace kaɗan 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 suke ansa ta. Musamman mu yadda muke da yanzu na akwai maharata alqur'ani zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda aka hardar da kuma tare da karatu da aiki da wannan alqur'anin, sai za a daɗe ba ai ba. Sai da na Umar lokaci ya ɗauka mai tsawo sannan ya hardace suratul baqara. Da ya hardace ta sai da ya walima akan wannan suratul baqara da yayi, ya ce aya biyar biyar suka ɗauka, aya biyar biyar suka ɗauka, tare da su ma yaran su ne. To da haka sai an samu wa tsuli zamani. To waɗannan su ne sharuɗa guda shidda na kowane ilimin da zaka nema, to sai ka yi su. To idan ka samu waɗannan sharuɗa, to sannan zaka je ka fara neman wannan ilimin da kake buƙata. To sai mu komo zuwa ga maudu'in mu. Yanzu mun samu waɗannan sharuɗa, muna son mu nemi shi wannan karatun alƙur'ani. To hanya ta farko ga shi mai son karatun alƙur'ani shine ya sanya ikhlasi. Abinda ikhlasi ya ce zai yi don Allah. Shi ikhlasi yi don Allah shi asirri na tawfiki. Duk abin da baka yi don Allah ba, to ba za ka samu nasara akai ne ba. Shi ikhlasi yi don Allah shi asirrin tawfiki da samun fatahi daga Ubangiji. To idan ka samu wannan ikhlasin kace za ka yi don Allah, to sai ka komo shine alhifzu fi sighar, har da a cikin ƙuruciya. Sai ka diba ga shekarunka yanzu, sai ka yi amfani da su. In kana da shekaru 'yan cito, to ka yi amfani da wa'annan shekarun naka na ɗan cito, sai ka fara wannan har da alƙur'ani. In an ce alhifzu fi sigar, ba ana nufin a'a shikenan sai yaro ɗan ƙararrami ba, sai ka ce ai yanzu shekara ta 30 ko shekara ta 40, fata dal qidar, jirgi ko mota ta bar ne ta shani, yanzu shikenan ai sai dai a'a. Ana nufin ko yanzu kai kana da damar da zaka hardace wani abu daga ciki wanda idan ka bari wasu shekarun sun ka ƙara yi ba za ka yi ba. Don haka sai ka yi amfani mai shekara 5, mai shekara kaza, mai shekara kaza. Malamai sun yi rubutu kamar Imam Al-Ghausani a cikin littafin sa Kaifa Tahfazul Qur'an, yace ya rubuta risala. Akwai mutane da dama waɗanda sun ka hardace Alqur'ani, wasu sun hardace shekara 10, shekara bakwai bakwai, akwai su da yawa waɗanda sun ka hardace saboda tsare-tsaren da an ka bi musu tun suna ƙanana. To sannan akwai waɗanda sun ka hardace bayan shekara 40, sai da sun ka shekara 40 sun ka fara har da kuma duk sun hardace. Don haka ba magana ka ce kai lokaci ya wuce ka, a'a, abin da ake buƙata ka shiga kawai, ka yi ƙoƙari ka samu wasu ayoyi ko wasu sura in baka iya hardace shi gaba ɗai, ya zan ka hardace wannan alƙur'ani. To shine ana buƙatar ka samu ka yi har da cikin wannan shekarun nan naka. In yare ne gare ka, to ka yi ƙoƙarin training ɗinsu tun suna ƙanana, saboda idan suna karanci alƙur'ani suna da shekaru 'yan ƙanana, to abin zai amfani da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa man qara alqur'ana huwa fatiyyu sinni, yace khalatahu Allahu bilahmihi wa dami. Duk wanda karanta alqur'ani yana da ƙananan shekaru ya hardace shi, to wannan alqur'ani Allah zai garwaye shi da nama ne da jininsa, sai ya kasance babu da za a yi qur'anin nan ya bar shi. To don haka wannan ƙalubale ne gare mu na cewa yaran mutum suna tasowa, maimakon sauraren kasusuwa, wasu waƙoƙi da wasu abubuwa, sai ya zan yaro yana jin karatun nan na alqur'ani kamar yadda zamu yi bayani. To wannan idan an ka samu wannan, to sai a samu ikhtiyarul waqt.
Zaɓen lokaci, dole sai ka hissa lokacinka cikin awoyin da gare ka 24 hours ɗin nan, to wani lokaci ne zaka hissuwa na shi wannan har da Alƙur'ani? Dole idan baka samu lokaci ba, babu yadda za a yi har da Alƙur'ani. Shikenan ka ce duk sanda ka samu dama, yau kai da safe, gobe kai da rana, jibi kai, gobe kai da kaza, jibi, to sai ya zama wata rana baka samu kai ba. To zaka keɓance wannan lokaci naka, ko kuma in ba za ka samu makaranta daidai wadda ta yi daidai da lokacin ka, wasu da daddare, wasu da rana, sai ka samu wannan makaranta ko wannan mallamin da zaka karatun Qur'ani, sai ya samu wannan lokacin. To idan ya sama wannan lokacin, an ka je an ka biya maka karatu, to ka zo, to wannan Qur'ani ai karanta shi ne zaka yi ta yi haka harrace shi. To shi wannan karantawa, to shine ake buƙatar ka samu lokacin da zaka zauna ka daddake shi ya shiga cikin kannan naka. To malamai sun yi magunguna game da zaɓen wannan lokacin. Sun ce lokaci wanda an mahi so ga maharraci Alƙur'ani ya keɓance wannan lokacin don har da Alƙur'ani shine lokacin da ya kasance gabanin subahin, shine lokaci na jijjihi kahin a yi sallar subahin. To wannan lokaci, to lokaci ne mai albarka wanda duk abin da kake son ka harrace, ba sai Alƙur'ani ba, wannan lokacin idan ka tashi ka kunna fitila, ka kunna wuta, ka dibe shi, ka kyautata dibi ne, ka daddake shi, to idan ya shiga cikin wannan kan nan naka, to ba zai fita ba. Sun ka ce lokaci na biyu in ba a samu ba, sai ya kasance bayan sallar subahin. Bayan sallar subahin, to lokaci ne wanda ake son har da Alkur'ani har zuwa ga abin nan, mi ake ce masa, gashi, zuwa ga sallah, zuwa ga hitowar rana, wannan lokacin bayan sallar subahin. To sannan sai ma bainal isha'i, tsakanin magariba da isha'i. To tsakanin magariba da isha'i wannan lokaci ne mai sirri sosai, wanda duk abin da ka karanta a wannan lokacin, Qur'ani ne ko menene ka daddake shi a wannan lokacin, to zaka samu shi wannan abin ya shiga cikin ainihin wannan kwakwalwar taka, kuma idan ya shiga ba zai fita ba. To sannan sun ka ce sai bayan sallar la'asar. To sannan bayan sallar la'asar sai ka sa. To waɗannan lokuta su ne waɗanda malamai sun ka zaɓa. Amma ba ana nufin ba idan kai baka da lokaci sai wannan, baka da waɗannan lokutan, wai baka da su, shikenan sai ka ce to baka da lokacin harda. A'a, ita harda ana yin ta kowane lokaci ana yin ta, amma in samuwa ne to ka same su cikin waɗannan lokuta, saboda lokuta ne waɗanda babu hayaniya, babu abin ga ƙwaƙwalwa na fresh, tana son samun abubuwa su shige ta. To shine abu na gaba, shi abu ne na zaɓen lokaci. To idan ka zaɓi lokacin da za ka yi wannan harda, to sai ikhtiyarul makan, wane waje ne za ka zauna? Ba ko ina ake harda ba, shi ma da kai ne akwai waje wanda an ka zaɓa. To akwai ikhtiyarul makan, zaɓe waje. Ba a son mutum ya ce zai har da Alƙur'ani ya samu waje mai ƙalƙali, mai ƙawa da abubuwa da zane-zane ce kama yi, hankalinsa zai kama ɗoka. To abin da ake buƙata an ka riƙa ƙur'aninka, ya kasance hankalinka da idanuwanka suna akan shi wannan Alƙur'anin naka, shi haka ake so. To sai zan ka samu waje. Sun ka ce waje wanda an kai buƙata shine ana son wajaje waɗanda sun kasance sama, in kama akwai gidan sama sama can, sai ka hau can sama gaba ɗaya, ko kuma wajaje mai irin gona haka inda akwai hururuwa wa'annan, don su ma suna ƙara gani. Malamai sun ka ce irin korayen abubuwan nan, to irin wannan na ake buƙata. Sun ka ce amma dai waje wanda an mafifici gaba ɗaya ga har da Alƙur'ani shine masallaci. Ba abin da kai masallaci, saboda har da Alƙur'ani tana da rukunai, tana da gaɓoɓi guda uku. Gaɓoɓi guda uku cikin abin ga jikin ɗan adam su ne ke harda. Ji shine kunnuwa, sannan idanuwanka, sannan da zuciyarka, su ne ke harda. To ba inda waɗannan abubuwan ke samun natsuwa kamar a cikin masallaci. Idanunka ba batun su kama ganin haramci haramci kana cikin masallaci. To dama ganin haramun shi yana wanke harda, kamar yadda za mu yi bayani. To ka samu natsuwa kana cikin masallaci. Shi kuma jinka kana a cikin masallaci ba magana gulma ko kuma tsegumi ko kuma wasu abubuwa. Sannan zaka samu huduri na shi ainihin wannan zuciyar taka, da kasancewa waje ne wanda an keɓance gaba ɗaya don ibada. To shi da kai ne yana nashi sirri. Sun ka ce to shi an kai buƙata, sai zan ka samu waje wanda zaka yi shi. To idan ka samu wannan wajen, to sai abu wanda an na gaba shine annagama, annagamatu sautiya. Ya kasance ka samu wani malami ko wani kaset, wani makaranci Alkur'ani wanda ya iya karatun Alkur'ani, ya kware cikin manya-manyan makaranta na Alkur'ani, wanda ya daidai da ɗabi'arka, wanda kake buƙata, kana jin kana da maili gare shi, kana so ne, to zaka samu wannan kaset ɗin sai ka saurare shi. To sai ya zan ka saurare shi, ka lazanci shi ita wannan nagama ɗin. Sannan ka buɗe balam ɗin, ana son ya zan sautin na shiga a cikin wannan kwakwalwar taka. Wannan nagama ɗin yana bi, yana bi, yana bi, yana bi, kana biye da Qur'anin, kana karantawa, yana karanta kana saurare, yana karanta kana saurare, yana karanta kana saurare. In ya ƙare, in mai shawi ne mai ɗan yaro, yana karantawa, yaron na komawa, kana saurare. To idan ka samu wannan nagama ɗin, kana biye da wannan sautin,
To ya gyara ma shi wannan naka karatun. To sannan sai a zan kahin ka fara shi harrace wannan karatun, to sai abu wanda shi kuma ya kasance shine na gaba bancin na gama, to shine tashihul hibzi. To sai ya kasance shine inganta shi ainihin wannan karatu ɗin, sai ya kasance kayi shi tashihi ne. Abinda a tashihi ne shine ya kasance kahin ka fara harrace wannan karatun, to ka samu malaminka ko kuma wanda ya harrace wannan abin ya diba ma. Yanzu an biya min karatu, wannan karatu ina son in harrace shi, don Allah ina son ka saurara mini, ina kallon Alkur'ani in biya. Sai ka biya duk inda kake kuskure, sai malamin ya gyara ma. Saboda shi kasin bai sauraron ka balle ya ji inda kai kure ya gyara ma. Shi ana son ka saurara ka ji yadda ake karantawa. Sai ka samu wannan malamin, don Allah diba mini, sai ka karanta, sai ya ce nan ba haka yake ba, kaza yake, nan kaza yake, sai ka karanta. Idan ka karanta ya ji babu kuskure ko ya gyara ma, to shikenan ka wuce wannan. To sannan sai har da don idan baka samu ya diba ma ba, ka je ka haushe, ka yi ta daddaka, ka yi ta daddaka, ya riga shige da kuskure, to shi kuma akwai wahala, sai ka yi linkin linkin din daddakar da ka yi kayan ya hita daga cikin ƙwaƙwalwa, ya riga ya shiga. To don haka shi abin da aka buƙata kayan ka fara karanta, ya za abin da aka karanta shi daidai ka karanta shi. To sannan to shine wannan abu na gaba. To sai ya kasance kayi tashihi ne. To bayan kayi tashihi ne, to sannan sai ya kasance ka abin ga me yake da suna, ya diba ma kayi, to sai ka yi abin ga me yake da suna al-iqtisaru ala tab'atin wahida. Ka samu Qur'ani, Qur'anin nan da ake so, Qur'ani guda ake son maharraci alqur'ani yayi. Qur'anai akwai bugu bugu daban-daban na ɗab'o'i daban-daban. Don haka duk wanda Qur'anin da ka ɗauka tun farko kace kai da shi zaka harda, to ba a canza alqur'ani, saboda kowane alqur'ani da nashi tsari yadda yayi. Akwai Qur'ani wanda malamai sun ka zaɓa wanda ake cewa alqur'anul huffaz, Qur'ani na mahararta alqur'ani, wani wanda an ka buga, Malik Fahad ya buga shi a Saudiya, ana sai shi, wanda mafi yawa yanzu dai ya game shi ne kawai yanzu ma ake ma mafi yawa ake karanta suwa, ake karatu da shi duk a kasuwa. Dore ba da shi muke karatu ba, duk ko mu da mun kai har da duk ba da shi mun kai ba, da wani Qur'ani mun kai na Warshi wanda shi ba wannan tsarin gare shi ba. To amma dai malamai sun fifita wannan Qur'ani shi wannan na Huffaz, wanda shi zai fara da aya farkon feji ne, sannan kuma da aya zai kare. Kuma wannan Qur'anin duk inda ka je haka wannan fejin yake, yana nan na dama haka nan yake. To idan ka samu wannan Qur'anin ɗab'in inda shi ka yi har da ko shi, to kar ka canza alqur'ani. Idan ka canza alqur'ani har da za ta lalace taka. Wannan alqur'ani kila na wata mabuga ce, wata ma'aikata da ta buga shi. Wanga da ka hardace fejin ayoyin ga suna fejin dama, shi kuma wancan suna fejin hagu. Ka hardace suna fejin dama, yanzu kuma ka zo wajen da daka ka karanta na gefen dama. In ka zo wajen karanta sai abin ya kama ma, ka gane shi nan, ka gan shi nan. Ko kuma ga aya ka hardace ta sama ka santa, shi kuma nan ya kawo ta nan ƙasa. Da ka shiga masallaci za ka ga irin ƙur'anai nan an cakuɗe. To da ka diba dibi wanda ka saba karatu da shi, in ba ka ganin shi ba to kada kai. Shi yasa malamai sun ka ce haka nan ƙur'anin waya shi ma bai da wannan tsari. Akwai masu wannan tsarin, akwai wanda ba su da wannan tsarin. Wanga da ake ɗaukowa na waya, akwai irin wanga wanda ake ɗaukowa, akwai wanda wannan da ka gani ana ja haka ana mi, to ba bisa ga wannan tsarin na ba. To da haka inda wancan kake karatu kada ka yi da wannan. Idan ka yi da wannan to har da ka za ta rikice, dan za ka gan shi dama, za ka gan shi dan saboda lokacin da kake har da ɗin waɗannan idanuwan nan naka, to hoto ne suke ɗauka alƙur'ani, za su ɗauke shi gaba ɗaya kasance sun hardace wannan alƙur'ani. Sai yanzu in ma kana karanta za ka same shi. To shine in ka samu wannan alƙur'ani, malami ya koya ma, to yanzu sannan za ka fara. Ka zaɓi lokaci, ka zaɓi waje, ka samu ƙur'ani, malami ka saurari kaset, malami ya tabbata ma karatunka da an ka biya ma yanzu daidai yake. To yanzu shi kuma karatun za ka sawa a cikin me, a cikin kwakwalwar taka. To yanzu ka zo wajen, za ka zo ka zauna. To ya za a yi shi wannan karatun ya shiga naka? To malamai sun yi ta magunguna sosai, sun kawo hanyoyi da dama na harrace alƙur'ani na wanda ke son ya fara ga yadda zai yi. Amma mafi hanya wadda malamai sun kai zaɓa ita ce wannan hanya wadda za mu yi bayani, wadda ake ce ma alhifzu tasalsuli, har da wadda ta tasalsuli, wadda ta haɗe da juna. Shine idan shahi ne zaka hardace, ko rabin shahi ne, ko ayoyi ne zaka hardace, ka hissa abin da zaka hardace gwargwado. To wannan abin da zaka hardace, to sai ka buɗe wannan alƙur'anin naka gabanka. Ba a son ƙur'ani ɗan ƙarami, in samu ne ana son ƙur'ani babba wanda komi gashi nan kana gani ne da girmansa. Saboda alƙur'ani waɗanda a ƙanana suna da matsala nasu. To idan ka zo za ka karanta ita wannan aya ta farko, sai ka fara. Wannan aya in ƴar ƙararrama ce kana iya ɗauke ta, to ita za ka ɗauke. Idan ba za ka iya ɗauke ta ba, doguwa ce, to za ka kasa ta kashi biyu. To ita wannan aya za ka buɗe ƙur'ani kana kallon ta, za ka karanta ta, so ka yi ta konko mata tare da tartiliha, kada ka yi da sauri.
Shi yasa malamai sun kace in kana karatu can da mun kace annaga mata sauti, a samu makaranta alqur'ani masu tajwidi, ba a sauraron makaranta alqur'ani masu sauri wajen karatu, masu ba da sallah, irin su Daisi, irin su Shuraimu da sauran duk sauran wa'annan. Ba wai ba su iya ba, a'a, gwannai ne wa'anda sun ka iya, amma su karatun da suke yi karatu ne na tarawihi da sallar tahajjud. Kai ko dan koyo hake yi. Wannan mai tahiya sannu sannun nan da kake ji yana laƙaita, Sadiku ne, Gwani Ɗahiru ne, Manshawi ne, Sadiku wanga ne, me yake da suna, to su ne Husari ne, to su ake buƙata ka bi, su za su koya ma. Idan ka iya wannan gudun bai da wata wahala. Kai da kanka gobe wata rana in ka buge ka zuba da gudu, ba a san yadda za a yi a kamo ka ba. Amma idan ka yarda ka iya da gudu, to babu yadda za a yi ka karanta shi lahiya lau. In ba ka yi gudu ba, ko ka hardace abu ba ka yi gudun nan ba, to za ka kama lallaki kana kwarara. To shine sirrin, tun farko za ka fara da shi. To in ka samu wa'annan makaranta alqur'ani, to aya ta farko sai ka karanta ta so alal aqalli ka karanta ta so 20, amma haka na kallon ta. Idan ka karanta ta so 20, to sannan ka ruhe alqur'ani, ka ruhe ta, sai ka karanta ta ainihin da kwakwalwarka, ka ji shin ka ɗauke ta ko baka ɗauke ta ba. Wasu malamai suna cewa ita ma ka yi ta so 20. In kuma karatun na da yawa, to za ka yi ta alal aƙalli dai kada ya kasa daga biyat, za ka ji ka kawo ta. In ka ji ka kawo ta, sai ka da aya ta biyu, ita ma ka yi ta biya 20. In ka yi mata biyawa 20, in kai karama ce, sai ka yi ta biya 20. In ka yi mata biya 20, ita ma ka ɗage, ka ɗauka da kanka, ka saurara ma kanka, ka ji ka kawo ta. In ka ji ka kawo ta, to sannan sai ka abin ga me yake da suna, sai ka ji ka kawo ta, sai ka biya ta alal aqalli da kai, ka biya ta alal aqalli bisa ga biyar ba ka kallo. To idan kai haka nan, sai ka komo da waccan ta farko din da wagga ta biyu din, kuma sai ka sake haɗe su. In lokacin da ka ɗoka, gwargwadon lokacin da ka ɗoka, kila awa guda ce wancan lokacin ka hissuwa ko mine ne, shi zai baka adadin biya wadda za ka yi. In lokacin na da tsawo kana yin 20 20, in lokacin bai da tsawo sai ka yi. To sai ya zan kayan rab'i tsakanin su, ka haɗa aya ta farko da aya ta biyu, ka kunkoma su har wajen su 20. In kuma mai yawa ce, ta ita wannan aya ta farko shi za ka ɗauka, sai ka haɗe shi da ainihin farkon ita wannan aya wadda a ta biyu ɗin. An fahimta? Sai ka harrace shi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim, sai ka haɗe, sai ka wuce, sai kai tayi ne, kai tayi ne, kai tayi ne. To shi zai sa gobe da ka to kace nasta'in, to wancan ba za ka mance abin da a gaba ba. To idan ka yi haka nan ta huɗu, haka nan ta biyar, haka za ka yi. In ka haɗa su, in aya biyar ce za ka yi, to za ka sake haɗe su da. To idan ka haɗe gwargwadon abin da kake har da cewa, in shahi ne ko rabin shahi ne ko kuma mine ne kake har da cewa, to idan ka ƙare shi ya riga ya shiga, to za ka abin ga me yake da suna, za ka kwankoma, ka yi ta kwankoma shi, ka yi ta kwankoma shi har daidai wannan lokacin ya zan ya ƙare. Amma fa wajen karantawa malamai sun ce son aka yi ka samu ka ɗaga sautinka, muryar ka ake son ta fita. Kakka ji kana karanta kana yi sannu sannu can cikin rai, ba a harda da karatu cikin rai, sautinka ake son ya fita. Shi yasa malamai sun ce abin da ake so a samu waje wanda ba kowa, saboda shi wannan sautin da ke hita cikin bakinka shi zai sa kunnen shi kuma yana nan yana ɗauka, yana ɗauka, shi zai kaiwa ga ita wannan zuciya ɗin. To idan wannan zuciya ta ɗauka, sai ya zan abin ya daddara. Amma in kana yi cikin rai, to sai ya zan abin naka ba zai ɗauka ba. Ka ce